A darasinmu na baya mun yi magana akan menene kake buƙata ka koya domin ka iya programming. So yanzu ka san abubuwan da ya kamata ka koya, ka rubuta su, maybe suna littafin ka. To me abu na gaba? Abu na gaba shine, yanzu tunda ka san me ya kamata ka koya, to yanzu kuma menene kake buƙata? Wasu kayan aiki ne kake buƙata domin ka iya programming? Bara mu yi misali, idan yanzu kana so ka zama tela, bayan ka je ka samu wanda zai koya maka telancin, maybe ka samu tela a layinku ya fara koya maka. So idan kana so lallai ka ci abinci da shi, kana buƙatan kai ma ka samu keken ɗinki da kuma shago da kuma tape. Ka ga wa'innan kake buƙata domin ka fara yin ɗinki. Kana so ka zama kafinta, kana buƙatan guduma, ƙusa da sauran kayan aiki na kafinta. Kana son ka zama mai gyaran mota, kana buƙatan su spanner da sauransu. To yanzu kana so ka zama programmer, kana so ka zama mai rubuta programming. To kana so ka zama mai yin kalan wannan. So menene da menene kake buƙata domin ka zama kai ma kalan programmer? So abin da kake buƙata na farko, ka samu ɗaya, shine sanin menene ya kamata ka koya. Na baya a bidiyo na na yi bayanin duk abubuwan da aka koya daga na farko har na ƙarshe, kuma har na ce zan koyar da ku wa'innan abubuwan a wannan channel ɗin nawa. So yanzu ka san menene za ka koya. Abin da kake buƙata na farko wannan, ba ina nufin desktop ba, ina nufin kwamfuta ko kalan wannan. Idan ka mallaki kwamfuta, kana buƙatar kwamfuta definitely, sannan kana buƙatar kuma wayar hannu, ko wayan hannu ko kwamfuta, duk wanda ka samu ka mallaka ya wadatar. So idan ka iya mallakan kwamfuta ya fi. Idan ko baka da kwamfuta, to sai ka lallaɓa da wayanka ka fara manage kafin Allah ya mallaka maka kwamfuta. To bara mu fara magana akan masu kwamfuta. Idan ka mallaki kwamfuta kuma, sai menene kake buƙata domin ka fara yin programming? So abin da kake buƙata na gaba shine a cikin kwamfutan, ba wai don ka siya kwamfuta ba shikenan kawai za ka iya programming da ita, a'a. Akwai abubuwan da za ka sassaka a cikin wannan kwamfutan da za su taimake ka ka iya yin programming. Kamar yanzu wannan da kuke gani, a cikin wani application ne nake rubuta wannan. Idan ban da application ɗin, ba zan iya programming a cikin wannan kwamfutan nawa ba. Dole sai da wannan application ɗin. So wannan application ɗin sai ka sauke shi a cikin kwamfutan ka. Mene sunan application ɗin? Ana kiran shi da IDE. IDE shine wanda zai baka dama ka rubuta programming a cikin kwamfutan ka. Bayan ka sauke IDE kuma, abu na gaba da kake buƙata ka sa ma kwamfutan ka, domin idan ka rubuta programming ɗin, yanda kwamfuta suke shine idan ka rubuta program ɗin nan kuma kana so program ɗin yayi aiki, to akwai wani abu da programming ɗin yake zuwa da shi wanda shine zai ɗauki programming ɗin ya saka a CPU na kwamfutan ka. To idan baka sa mata wannan abun ba, kar ka ji tsoro, ba hardware ba ne, ba sai an kwance kwamfutan ka ba. Shi ma application ne kamar yadda ka sauke wannan application ɗin. So idan baka da wannan application ɗin, so ko kana da ɗayan application ɗin, wato wanda ake rubuta programming a cikin shi, so ba zai yi aiki ba. So ɗayan application ɗin ana kiran shi da interpreter, ko kuma in kira, it depend da programming language ɗin da zaka koya. Mu dai mun san za mu koyi Python. So idan Python ne, kana buƙatar interpreter na Python. Za ka iya downloading ɗin shi a website ɗin Python, python.org. In ka je za ka iya downloading ɗin shi. Version version ne, akwai tsohon version, akwai version na yayin yanzu na 2024 to 2025. Sannan idan kuma irin su C++ ne kake koya, sai maybe ka faɗo cikin bidiyon nan, so ka je ka nemo C++ compiler wanda zai dinga compiling code ɗin C++ ko na Java ne, Java shi ma compiler ne, sai ka installing ɗin shi a system ɗinka ta yadda za su dinga converting coding ɗinka suna saka ma kwamfutan, tana iya baka output ɗin da ya kamata. So idan ka sami interpreter da IDE da kwamfuta, in ka samu kai kwamfuta ka saka mata IDE, sannan ka saka mata interpreter, you are good to go. Yanzu abin da ya rage maka shine ka samu wanda zai koya maka. Za mu zo magana kan wannan a bidiyon mu na gaba. Sai kuma masu waya. Masu waya ku naku is very very easy. Kawai abin da za ka yi shine idan kana da wayan hannu, amma Android ba iPhone ba, ni bana, idan ka san iPhone kake da shi, to baka shirya koyon programming ba. Ko dai ka sa ta a gefe ka siyo Android, ko kuma ka haɗa biyu, Android da iPhone, ko kuma ka sayar da iPhone ɗin. Amma Maybe akwai application ɗin iPhone da za ka iya programming da shi, amma ni dai ban sani ba tunda ba na amfani da ita. So da masu Android nake. So idan kana da Android, kawai ka shiga Play Store ka yi downloading ɗin wannan application ɗin mai suna Pydroid. Ka yi downloading ɗin shi, ka buɗe shi. A lokacin kana downloading ɗin shi ya gama sauka, ka buɗe shi, za ka ga ya fara ya tattambaye ka, ko ka sassa mai okay okay, ka ba shi dama ya iya accessing ɗin file manager ka. Daga nan zai fara sauke maka abubuwan da kake buƙata automatically, baka buƙata kai da kanka ba kamar masu kwamfuta, su duk sai sun sauke da kansu. To shi automatically ne zai sauke maka da kanshi. In ya gama, za ka ga zirr ya kai daga 1 har 100. Daga nan good, zai ga ya buɗe maka wurin rubutu. So a nan ne za ka fara rubuta programming ɗinka. So masu waya Pydroid, masu kwamfuta IDE. IDE na manta ban yi magana a kan shi ba, kala kala ne. Akwai PyCharm ga masu yin Python, akwai kuma Visual Studio Code. Visual Studio Code ko PyCharm, duk wanda ka yi downloading za su biya buƙata. Sannan idan ka yi downloading ɗin ɗaya daga cikinsu ko ka siyo downloading ɗin duka biyun, abu na gaba da za ka yi next shine ka yi downloading interpreter. So idan kuna so na nuna muku yadda za ku yi haka, ku yi min magana a ƙasan comment below, saboda kada ya zama ni kaɗai nake ta ba ma kaina shawarwari da sauransu, kun gane ai. So in samu wanda za su ƙarfafa, ko mutum ɗaya na samu, zan kai bidiyo na ni daga farko har ƙarshe. So abin masu waya kuma, ku kawai da ka shiga Play Store kawai ka searching ɗin wannan, you are good to go. Wannan kenan. So abu na abu mun yi bayani akan kayan aikin da kake buƙata, sai wa'innan kayan aiki na zahiri ne. Kayan aiki kuma na baɗini abu biyu kake buƙata. Mun faɗi kayan aiki na zahiri, sai kayan aiki na baɗini. Duk abin da kake so ka cimma a rayuwa, dole sai ka zage dantse, ka yi da gaske. Ku kalli wannan bidiyon ku gani.
Used up on another love, another love. All my tears have been used up on another love, another love. All my tears have been used up on another love, another love. All my tears have been used up. Oh, oh. I wanna sing a song that'll be just stars, but I sing along to another heart, and I wanna cry, I wanna.
So kun ga yadda ɗan wannan kazan yake ta aiki tuƙuru, ba don komai ba, kawai yana so ya ga ya je saman wannan mountain ɗin ko kuma saman wannan ginin. So kai ma haka za ka yi, sai ka zama focus. Wannan kayan aiki ne kake buƙatan su na baɗini, sai ka yi focus. Me kake so? Ina so in zama developer ne, maƙirƙirin web application, ko kuma ina so in zama hacker ne. To ka sa focus ɗinka akan zama hacker, ka dage, ka dirfafi hanya. So wannan shi ake kira da consistent. Abu na biyu, na farko da kake buƙata na baɗini shine jajircewa, wato consistency. Ka nace, ka jajirce, kar ka bari kai ƙasa a gwiwa. Abu na biyu kuma da kake buƙata, komi jajircewanka, bara na yi muku wani misali. Ƙaddara yanzu ka mallaki, za ka je wani gari, so ka samu mota, ka cika shi da tanki, ka samu lokacinka, yanzu komai akwai, mota lafiyanta lau, tanki a cike yake, kai ma a shirye da kake da ka tafi, kuma kana da hoɓɓasawan cewa eh, ka je kawai, da jajircewanka kenan, wato consistency. To amma abu na farko matsalan shine maybe ka san inda za ka je, bashi mun san ka san inda za ka je, to amma kuma baka san me ya kamata ka yi ba, wace hanya za ka bi, da me da me da me ya kamata ka yi domin ka kai wannan gurin da kake so ka kai. So rashin sanin, rashin tsara ma kanka me ya kamata ka yi da kaza da kaza, ko ka je gurin za ka iya zuwan shi a ƙanƙanin lokaci, za ka iya zuwa shi bayan lokaci mai tsayi. So planning yana da muhimmanci. Abin da nake so in faɗa kenan na biyo ta bayan fage. Sai ka tsara, ok, ina so na koyi programming, to shikenan, gobe idan na tashi da safe zan yi programming na awa 3, da asuba na awa 1, da safe na awa 3.
Da rana na tafi makaranta ko maybe na je wurin aiki, na dawo, na yi abin da zan yi, zan ɗauko kwamfuta ko wayana in ciro ta in ƙara yin programming na awa 2. Gobe ma haka, gata ma haka. To kullum da za ka dinga yi, kana yin shi kullum kullum, wannan shine consistent. Sannan tsara ma kanka kuma me ya kamata ka yi yau da me ya kamata ka yi gobe, wannan shine planning. Ok, yau na koyi variable and data type, so gobe ina so zan koyi data structure, jibi ina so in koyi if statement, gata ina so in koyi function, haka haka kai ƙarshe. So wa'innan in dai ka tara duka wa'innan abubuwan da na faɗan muku, wallahi ko kafara ba zan yi ba, sai ka zama programmer a within watanni. Ba zan ma ce shekara ba, a within watanni maybe ya ɗauke ka, ban san ya kake saurin koyan abubuwa ba, wata 1, wata 3, wata 2, wallahi sai ka zama programmer. Amma ko ɗaya ka rasa daga cikin wa'innan abubuwan, za ka iya karaya, za ka iya samun karayan gwiwa, ƙarshe ka watsar da mafarkinka, sai daga baya ka zo kana da na sani. So kar kai da na sani. Idan lalle kana so ka koyi programming kuma kana buƙatar wa'innan kayan aikin, ku yi min magana a comment section below in nuna muku yadda za ku sauke wa'innan kayan aikin. A next video na zan yi magana akan a ina ne za ka je ka koyi programming ɗin, wa za ka sama ya koya maka, a ina za ka koya. So ko ka sani, yana da muhimmanci ka saurari ni me zan ce, tunda already mu mun riga mun koya. Yanzu mun dawo ne muna so mu taimaki sauran 'yan uwanmu Hausawa.